من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mika mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Yabo da godiya, kirari da jinjina su kara tabbata ga fiyayyen ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kome da kowa, da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ja'far Mahmud Adam, a cikin wannan gari namu na Mubi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Har yanzu muna nan a wannan makaranta tamu na karatun littafin Khuz Aqidataka, wadda babban malami Muhammad bin Jamil Zainun ya rubuta wannan littafi, wadda babban malami ne a makarantar Darul Hadis Alkhairiyya a garin Saudiya, a garin Makka kenan, ya rubuta wannan littafi ɗin. A mako da ya gabata, idan ba a mance ba, mun shiga shafi na 7, wadda mun ɗauko daga shafi na 5, inda muka fara bayani dangane da abin da ya shafi shin za mu bautata wa Allah, shin yaya ake bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, kaifa na'budullah, ya za mu bautata wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muka ba da ansan da malam ya bayar. Sa'annar kuma muka shiga tambaya ta biyu a karatunmu na mako da ya gabata dangane da hal na abudullah khawfan wa tam'a, za mu bauta wa Allah muna masu tsoro kuma muna kwaɗayin rahamarsa? Malam ya ce eh, haka za mu bautata masa kamar haka. Sanar muka yi bayani dangane da tambaya da malam ya yi dangane da mahuwal ihsan, menene kyautatawa fil ibada, cikin bauta. Malam ya amsa mana da ayoyin Alkur'ani mai girma wadda ke cikin Suratu Shu'ara, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Sanar da hadisin nan na Imam Muslim rahmatullahi alaihi, al-ihsan an ta'budallah ka annaka tara. Sanar muka zo muka shiga shafi na 6, inda malam yayi mana bayani dangane da anwa'u tauhid, nau'uka na tauhidi, wa fawaiduhu, da kuma fa'idoji da tauhidi yake da shi. Shafi na 6 kenan ba. A nan ƙarƙashin shafi na 6 mun amsa, mun karanta tambaya na 6, shine limaza arsalallahu rusul, don me Allah ya aiko manzanni? An faɗa mana dalilin aiko su, don su kira mu ne zuwa ga bautatawa Allah shi kaɗai. Sanar tambaya na biyu a wannan shafi ɗin, ma huwa tauhidun rabb, menene tauhidin rububiyya? Tauhidin rububiyya, tauhidin gane Allah da ayyuka da yi wa bayi. To a nan ma malam ya amsa mana, ya bayyana mana menene tauhidin rububiyya. Sanar ya tambaye mu tambaya, ma huwa tauhidul ilah, menene tauhidin allantaka, tauhidin sanin Allah da bautar da bawa zai yi masa. To a nan malam ya amsa mana cewa shine bauta kaɗaita Allah Tabaraka wa Ta'ala da bautansa, kamar addu'a, kar ka roki kowa sai Allah, kamar yanka, kar ka yi yanka da sunar kowa ga kowa sai Allah, kamar bakance, kar ka yi bakance ga kowa sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya kawo aya a cikin Suratul Bakara, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Sa'an nan ya kawo hadisin Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal, lokaci da aka tura annabi sallallahu, annabi ya tura shi zuwa garin Yaman, annabi ya ce falyakun awwal ma tad'uhum ilai.
Farkon abin da zai ya kasance farkon abin da za ka kirayi mutanen Yamanawa, mutanen Yaman zuwa gare shi, ila shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wani riwaya na Imam Bukhari, ila an yuwahhidullah, su kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana in za a fara komai a musulunci, tauhidi ake farawa kafin nan wani abun ya biyo bayansa. Dan babu tauhidi kamar ka yi gini ne babu foundation, kamar mutum ya yi sallah babu sarki. Ko da ga alwalar mai kyau, sura na sallar mai kyau, idan bayi da sarki kaga sallar ba lallai ne Allah ya karɓa ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu abin da yake daidai. Sai nau'in tauhidi na uku, wadda a yau a nan ne za mu tashi insha Allah ta'ala, tambaya na tara. Mala ya ce su'alu tasi kenan, tambaya ta tara. Ma huwa tauhidu sifatillahi wa asma'ihi? Menene tauhidin sanin siffofin Allah wa asma'ihi da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala? Sanin siffofin Allah wa asma'ihi da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce jawab, an san wannan tambaya ta tara, huwa isbatu, in an ce tauhidin sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sanin sunayensa, huwa isbatu ma wasafa Allahu bihi nafsa, shine mutum ya tabbatar da abin da Allah ya sifanta kansa da shi fi kitabihi, a cikin littafinsa, aw wasafahu rasuluhu, ko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sifanta Allah da wannan sifa ɗin. Akwai sifa da za ka samu a cikin Alkur'ani Allah ya sifanta kansa da shi, kamar as-sami'a. Na'am, as-sam'u sifa ne na Allah, al-basir suna ne, wato al-basaru sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, al-kalam yin zance, yani Allahu wal mutakallim, sifar Allah ne kalam, ina fatar mun gane. Sanar alhai da sauransu, waɗannan duka sun zo a Kur'ani. Na'am, to a hadisi kuwa ya zo Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah da at-tayyib. At-tayyib, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyib. Allah at-tayyib ne, sarkakakken sarki ne, baya karɓar abu sai mai sarki. Kaga at-tayyibu sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sunan shi ne. Al-hayyu ma'ana mai jin kunya, Allah yana jin kunya, ina fatar mun gane. Alhaya'u sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Annabi ya ce inna Allah hayyun karim yastahyi min abdihi idza rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Kaga alhayyu, alhayyu suna ne na Allah, kuma al-istihya sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, sifa allati taliqu bi jalalihi. Jama'a muna ganewa? Saboda haka wannan sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine aw wasafahu rasuluhu, ko abin da manzonsa ya sifanta shi da shi, fi ahadisihi sahiha, a hadisansa waɗanda suke ingatattu. Alal hakika, a hakikaninsu, jama'a muna fahimta? Alal hakika, a hakikanin abin da hadisin yake nufi. Dan ta iya yiwuwa watakila Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana, amma ba abin da kai ka fahimta hakanar Annabi yake nufi ba. Jama'a muna ganewa? To saboda haka sai ka tabbatar da hakikanin me Annabi yake nufi, sanar ka sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga abun da ya faru da mu ai a Kano ko? Na matsala na Abdul Jabbar, yadda ya dinga sifanta Annabi da wasu sifofi da duk duniya ba a taɓa samun ko da daga cikin kafirai waɗanda suka sifanta Annabi da sifar ba. Ka sifanta Annabi da ɓatanci, Annabi da zina, ai ka san abun yayi muni. Ka sifanta Annabi da kurtanci, kaga wannan sifan yayi muni.
Wannan sifar ta yi muni, duk duniya ba a taɓa yin wanda ya sifanta annabi da irin mugayen sifofi da aka sifanta annabi da su ba, da ya sifanta annabi da su ba. Idan mai shirya ne, Allah ya shiryar da shi. Idan ba mai shirya ba ne, Allah ya raba musulunci da musulmai da sharrinsa. Dukkan wasu makiya addini idan suna yin ababe da suke yi, za ka ga suna affa affa a kai, amma ba mu san me ya taka ba. Shi nashi boundary a gaban duk duniya ana gani yake yi abin shi duk duniya, kuma yana da'awar ilimi, yana da'awar ilimi. Shine ma abin da ya fi muni ɗin, yana da'awar ilimi, kuma idan ka ce wane ɓangaren yake, ba ka iya danganta masa, don bai fito karara ya yi ikirarin ga ɓangare da nake babarin, to ka gane ga ɓangare da yake. Allah ya samu dace, Allah ya kare mana 'ya'yanmu da zuriyarmu da almajiranmu. Saboda haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama as-sahiha, waɗanda suke ingatattu, alal hakikati, waɗanda suke tabbatattu, bila ta'awilin, ba tare da tawili ba. Tawili shine canza fassara a inda fassarar hadisi take. Ina fatar mun gane. Jama'a, zan faɗi wani abu wadda watakila ɗalibai da suke kallo na da kuma ku da kuke gaba na za ku fahimce ni. Shi ayan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna da terms, suna da yare da suke yi, wadda in ba a yaren malaman hadisin ba, ba za ka iya fassara su da yare na zagorin Larabci zalla ba. Ina fatar mun gane. Da Larabci Allah ya saukar da Alkur'ani kwashuwa, da Larabci Allah ya sau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu. Amma idan ka tashi fassara hadisin manzon Allah, ba wai kamus, dictionary na Larabci za ka ɗauko ka fassara hadisin da shi ba, saboda akwai littattafai da suke na fassarar hadisan manzon Allah ne. Ina fatar mun gane. Kamar yanzu malamin science ne, malaman anatomy ko physiology, idan suka yi wani magana, ba za ka ɗauki dictionary na Turanci ka je kana ƙoƙarin fassara kalmar da shi ba. Ba zai baka current abun da kake buƙata ba. Haka ne? Domin yare da suke yin amfani da shi ta iya yiwuwa ma ba Turanci ba ne, ko kuma ta iya yiwuwa Turancin ne, amma a abun da suke nufi su ba haka ba ne suke nufi. Kowane fanni yana da irin yare da yake yin amfani da shi. Shi yasa za ka iya ganin masu sa kaki suna da yarurrukansu da suke yi. Turancin ne za a yi, amma ba lallai ka gane abin da suke nufi ba. Saboda haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan misali aka annabi ya yi magana, to akwai inda ake tafiya a je a dubi ma'anonin abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nufi. Misali, akwai Mushkilul Athar na Imamu Tahawi rahmatullahi alaihi, Abu Ja'far. Akwai irin gasunan suna littattafan suna da yawa ƙwarai, amma ba za ka ɗauki ka ce za ka ɗauki Lisanul Arab ko Munjid, ko kuma ka ɗauki Kamusul Wasit ko Kamusul Wajiz, ko kuma ka ɗauki Mu'jamul Wasit ko Mu'jamul Wajiz, ka ce za ka fassara kalmar Larabci da shi ba, ko Asiha da makamantansu, ko wato Taqribul Anwar da makamantan dictionary da muke da su na Larabci, ka ce za ka ɗauka ka fassara ayan Kur'ani da shi, taɓargazan da za ka yi sai ya fi gyara da kake so ka yi. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka shi yasa za ka ga duk wanda ya yi kuse ya ce zai karantar da al'umma ba tare da ya yi karatun a bakin malamai ba, to wallahi barnan da zai yi wa musulunci sai ya fi gyara da yake so ya kawo. Musulunci addini ne da duk iya larabcinka ba za ka wadatu da larabcinka ba, har sai ka karance shi a gaban annabi, a gaban malamai. Sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina Lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, sun fahimce shi a fahimta na Larabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ba haka ba ne. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokaci da Allah ya saukar masa da aya da ke magana akan fitowar alfijiri da kuma faduwar rana, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr thumma atimmu siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullah ha ila akhiril aya. Saboda haka da aka ce hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad, sai farin silili ya bayyana muku. Kalmar khayt asalinsa zare ake nufi. Min al khaytil aswadi min al fajr, daga bakin zare daga alfijiri. To sai Addi bin Hatim Ta'i sai fahimci cewa a'a, ai ana nufin zare baki ne da farin zare, bakin zare, bakin zare da farin zare idan suka bayyana ka iya gane wannan baki ne wannan fari ne, to shikenan lokacin ne zaka kame daga ci. Sai ya ɗauki zare fari da baki sai ya ɗaga filo sai ya ajiye, ya ci abinci, ya ci abinci, sai ya ɗauki zarrukan duka biyu sai ya duba, in baya ganga bambance fari a jikin baki sai ya ce da sauran time na cin abinci, sai ya mayar da su ya ci gaba da cin abincinsa. Annabi ya ce idan to lalle kan filonka tana da faɗi har ta sare wato alfijiri ga wato bayyana. Kaga sai ya fahimci cewa sai ana nufin bakin silili ana nufin duhun dare ne, farin zare kuwa ana nufin alfijiri ne. Addi sai ya fahimci cewa a sai ba a fassara Alkur'ani da zagorin Larabci kawai. Jama'a muna ganewa? Saboda haka irin wannan kuskuren ne Abdul Jabbar ya fada ciki, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mana garin Mubi. Duk da wasu ɗaliban sun samu talalabiya a garin Mubi sun yi ta marawa wannan da'awar baya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawar mana da su. Saboda haka mala ya ce bila ta'awilin, ba tare da tawili ba. Tawil shine aya ta faɗi kaza sai ka bata wani fassara. Jama'a mun gane? Ka ɗauki wata fassara sai ka ba wannan aya ɗin, ko hadisi ya yi magana sai ka ba shi fassara, irin yadda malaman asha'ira suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sami inna Allah kana sami'an basira. Allah ya kasance sami'an mai ji ne, basiran kuma mai gani ne. Sai su ce sami'an bila sam'in, shi Allah mai ji ne amma bayi da majiya, bayi da kunne. Basiran bila basarin, yana gani amma bayi da ido. Hikima wai su in ka tambaye su don me yasa kuka yi haka, sai su ce ba sa so su sifanta Allah ne. To tambaya, ni da na tashi sifanta kaina sai na ce ina ji, ina gani. Sai kai ka ce don gudun kar a sifanta ni da sifa da ba tawa ba, sai ka ce maganan da na yin nan ina ji ina gani, sai ka ce eh ina ji amma fa bani da gurin ji ɗin irin namu, ina gani bani da gurin ganin, bani da idanun ganin. Waye ya sifanta? Waye ya ba wani sifa kenan? Kaga abun da na danganta wa kai na ka kore, ka kawo sifa da kai kake buƙata ka danganta mini. Garin ƙoƙarin kore sifanta Allah sai suka fada cikin hadarin sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a muna ganewa? Shi yasa tauhidi yana da wahala sosai. Kawai idan mutum yana so ya ji sauƙi, idan Allah ya kira kansa da suna sai ka kira shi da wannan sunan, kar ka kara kar ka rage. In Allah ya sifanta kansa da sifa ɗin, ka gane ko baka gane ba, ka ce eh sifar Allah ne tunda Allah ya sifanta kansa da shi, amma a sifar da ta dace da shi, shikenan kai shiru. Allah ya samu dace. Wala tamthi wala tafwidin, ba tare da tafwid ba. Tafwid shine tattara Al'amura ka kai inda ba su ɗin ba ne. Ma'ana tafwid, ka tara fahimtarka ka jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi ba. Daga kalmar fawwada yufawwidu tafwidan ne, wa ufawwidu amri ila Allah. Wala tamthil, ba tare da misalta Allah Tabaraka wa ta'ala da wata misali ba, shine tamthil, ba tare da misalta Allah da wani misali ba. Wala ta'til, ba tare da jinkirtar da sifa daga cikin sifofin Allah ba, shine ta'til. Kamar misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wata sifa da sifarsa ce, sai ka ce a'a, wannan sifan bata dace a dangana wa Allah ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ghadiballahu alaihim, Allah ya yi fushi da su, sai ka ce babu sifar fushi daga cikin sifofin Allah. Kaga antum a'lamu amillah? Eh, Allah ya ce yana fushi, ka ce a'a baya fushi, kaga kuskure ne. Jama'a muna ganewa? Kalistiwa, kamar istiwa, istiwa daidaituwar Allah kan al'arshi. Allah Tabaraka wa ta'ala a ayoyi guda bakwai a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya danganta wa kansa ya daidaita akan al'arshi. Jama'a muna ganewa? Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amra ila zuwa ƙarshe Suratul Araf da kuma Suratul Yunus ko. Sanar Allah ta'ala ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Kaga ar-rahman alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. To idan Allah ya daidaita akan al'arshi ba tare da tawili ba, karkace a'a ana nufin wato istaula, kamar yadda za ku ga Imamu Suyuti ya kawo wannan a cikin littafinsa Jalalain. Imamu Mahalluddin kenan ya kawo a cikin littafinsa. Malamai da yawa suna fassarawa da istaula. Istaula kuma mana ya mamaya, ba ya daidaita ba. Kaga ya sha bamban, ya sha bamban. So kalmar istiula babu abin da ya tabbata daga cikin wani nassi ingatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda Annabi ya fassara kalmar istiwa'i da cewa istaula. Saboda haka istiwa sanannen abu ne, daidaituwa. Kamar yadda wani ɗalibi ya tambayi Imam Malik bin Anas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya daidaita akan al'arshi, sai ce kaifastiwa'a, to yaya daidaituwar Allah yake? Imam Malik ya yi shiru, sai ce masa alistiwa'u ma'lum wal kaif majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah akhrijuhu fa innahu min al mubtadi'in. Imam Malik ya ce alistiwa'u ma'lum, daidaituwa dai in an ce an daidaita abu ne sananne a cikin harce na Larabci. Wal kaif, amma yaya Allah ya daidaita akan al'arshinsa, majhul, babu wanda ya sani tunda Annabi bai mana bayani ba. Wal imanu bihi wajib, mu yi imani da Allah ya daidaita akan al'arshinsa wajibi ne tunda Allah ya faɗa kuma Annabi ya tabbatar. Wasu'alu anhu bid'a, irin wannan tambayar ƙoƙarin kirkiro wani sabon matsala ne a addini. Akhrijuhu, ku fitar mini da shi daga masallacin Annabi. Sai aka cincibe shi, aka wurgar da shi a waje. Don magabata ba sa so ka kawo matsala wa addini. Allah ya samu dace. Saboda haka kalistiwa, kaman daidaituwa, wan nuzul, da kuma saukowar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal ya tabbata, yanzu rabbuna ila sama'i duniya, Allah yana saukowa a dare, a sulusin ƙarshen dare. Allah yana cewa mani sa'il, waye mai roko in biya masa bukatansa, manil mustaghfir.
Waye mai nemar gafara in gafarta masa? Waye mabukaci in biya masa bukatunsa? Allah yana sauka annuzul alla'iq bi jalalihi, sauka da ta dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ce yaya wannan ba naka ba ne. Ina fatar mun gane. Wal yad, kamar hannu, Allah ya sifanta kansa yana da hannu. Yadullahi fauka aidihim. Allah, Yahudawa suka ce yadullahi maghlula. Allah ya ce ghullat aidihim wa lu'inu bal yadahu mabsutatan yunfiqu huma kaifa yasha ko? To kaga da Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah marowaciyar hannaye ne. Allah bai ce a'a bani da hannu ba, sai ya ce bal yadahu mabsutatan, a'a hannun Allah a shimfiɗe suke da kyauta. Kaga kenan Allah ya tabbatar wa kansa yana da yad. Jama'a muna ganewa? Muna ganewa? Saboda haka sifar Allah, idan Allah ya faɗi sifarsa a cikin Alkur'ani sai mu gaskanta mu yarda, ko da ba mu gane ba, ba za ka ce yaya sifar yake ba, ka bari in muka je lahira Allah zai yi maka bayani ka gane filla-filla. Amma abin da zai kawo maka cikas shine a lahira ka mutu baka yarda da sifar ba, bayan kuma Allah ya sifanta kansa da sifar a cikin Alkur'ani. Jama'a muna ganewa? Wa ghairiha, da wani wannan, mimma yaliku bi kamalihi, ga abin da yake dacewa da kamalar sifar Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu komai misalin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa huwa sami'u, amma Allah yana ji, albasir kuma mai gani ne. Shi Allah as-sami'u mai ji ne da abin da bayi ke faɗa, albasir kuma mai gani ne da abin da bayinsu suke aikatawa. Aya ta 11 kenan a cikin suratu Shura. Idan muka dubi ayan nan, za mu ga kaman farkon ayan tu'arid, tana wato cin karo da ƙarshen ayan. A farkon ayan cewa aka yi laisa ka mislihi shay, babu komai da ya kamatu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sai aka ce wa huwa sami'a, amma Allah yana ji, albasir kuma yana gani. Muna tare? Kaga an kore babu abun da ya kama da Allah, sai kuma aka danganta sifofi guda biyu da as-sam'u da albasar. Wadda tambaya din shine, muna ji ko muna gani? Muna ji muna gani ko ba ma ji ba ma gani? Kaga muna ji muna gani. Dabbobinmu, awaki, tumaki, shanu, rakuma suna ji suna gani ko ba sa ji? Suna ji suna gani. Haka ne? Duk abunda ka sani rayayye ne zaka ga yana ji kuma yana gani irin wadda ta dace da shi. To a nan wadda bai sani ba sai ya ce ayan ai akwai contradicting, ayan tana warware junanta, don an ce laisa ka mislihi shay'un, babu komai kwatankwacin Allah, amma sai aka ce Allah yana ji kuma yana gani. Abinda ake so a gaya maka, ji na Allah da ganin Allah ba irin jinka da ganinka ba. A suna ne kadai suka yi tarayya, amma na Allah special yadda ya dace da Allah ne kawai. Jama'a ko mun gane? Ga misali don kar mu wuce shi a haka. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ani sahabati ajma'ina take cewa wata rana Haula ta zo tana ta kawo karan mijinta ya mata zihari. Suna ƙofar ɗakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da manzon Allah. Haula tana kokawa annabi damuwanta. Asma'u ba'da kalamiha wa yaghibu anni ba'daha. Ina jin sashin maganganunta, sashi kuma bana ji saboda nesanta da ni. Tana cewa zahara minni zauji, mijina ya mini zihari. Annabi ya ce ban san hukuncin ba, abunda Allah ya sanar da ni dangane da zihari. Yanzu kenan ya manzon Allah ba abunda zan iya yi, ba abunda za ka iya yi mini. Annabi ya ce wallahi ba abunda Allah ya sanar da ni dangane da zihari. Sai ta ce Ashtaki, ina kai kuka na zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai yi min mafita a kai. Sai Allah ya saukar da kad sami Allahu kaulan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Ka duba Nana Aisha tana cikin ɗaki ba ta jin maganganu da suke yi a kofan ɗakinta, amma Allah yana sama da al'arshinsa kuma ya ji abin da suke tattaunawa. Kaga jin Allah ba daidai yake da jin halittunsa ba. Jama'a muna ganewa? Saboda wannan bayanai da annabi ya yi mana, sai ka ce as-sami'u sam'un yaliku bi jalalihi azza wa jal, ji irin wanda ya dace da Allah, sanar kallo irin kallo da ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu ga munan dukkaninmu, ka tambayi kowa me matansa take a gida, ba wanda ya sai ba da ansa nan. Allah kuwa ko akwai? Babu. Ka gaya mana wani kayan ne matarka yanzu take da shi a jiki, sai dai ka kimanta wanda na barta da shi fa a baya ja da fari ne, watakila yanzu bata canza ba, ja da fari ne a jikinta. Wadda ya akaramakallahu yana jingina a jikin katangan nan, akaramakallahu ko za ka gaya mana waye ta bayan katanga? Ba zai faɗa ba. Saboda amma Allah fa yana sama da al'arshinsa, yana ganin tururuwa a cikin kasa kuma yana jin kokenta. Jama'a muna ganewa? Saboda haka asam alladhi yaliku bi jalalillahi azza wa jalla. To shine ayar bacin karo da juna. Idan aka danganta sifar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai sunan abun ya dace da suna da ka sani, amma hakikaninsa sai ka ce irin wanda ya dace ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu idan ka duba da hannunka da hannun wilbaro, ai akwai bambanci. Da hannunka da hannun mashin, da hannun wilbaro da na mashin akwai bambanci. Hannun keke da hannun mashin duka abun hawa ne masu taya biyu, akwai bambanci, haka ne? To dukkaninsu kuma sun haɗu akan me? Sunar hannu. Muna fahimta? To sai ka gaya, in ka kira sifa da kake ganin sifa ne akwai shiga wani halitta, kuma Allah ya danganta wannan sifar ga kansa, sai ka ce na Allah wanda ya dace da sifar Allah kawai. Jama'a muna ganewa? Allah ya samu dace. Wakala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da aminci su tabbata gare shi ya ce, yanzilullahu fi kulli laila, Allah yana saukowa a kowane dare, ila sama'id duniya, zuwa sama ta ɗaya, shine sama'id duniya, sama ta ɗaya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito. Yanzilu nuzulan yaliku bi jalalihi, yana saukowa sauka da ta dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Karka ce kaif, kar ka ce ta yaya, a Allah yana sauka sauka da ta dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. La yushbihu ahadan, baya kamatuwa da kowa, min makhluqatihi, daga cikin halittunsa. Jama'a muna ganewa? Aina Allah, tambaya ta 10. Aina Allah, ina Allah yake? Ina Allah yake? Tambaya ne mai muhimmanci wadda wasu mutane daga cikin musulmai sun yi ƙoƙarin tawili da muka faɗa sama, sun yi ta yi wa ayoyin Kur'ani tawili. Amma da za mu ba da misalai da ayoyin Alkur'ani, za ku ga ayoyin da suka yi nuna cewa Allah yana inda ba gwajen suka faɗa ba, ayoyin suna da yawa, don sun fi 10 a cikin Alkur'ani. Da a ce aya ɗaya ne, watakila sai a ce to su sun fassara ta da ma'ana da ba haka ba. Jama'a muna ganewa? Aina Allah, ina Allah yake, shine su'alul ashir, tambaya na 10. Aina Allah, ina Allah yake? Allahu fawqa al'arsh, Allah yana sama da al'arshinsa. Ala sama, al'arshin kuma tana sama. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi.
Ai ala yana sama, wartafa'a kuma ya ɗaukaka. Shine ma'anar istawa alal arsh. Istawa bi ma'ana ala wartafa, ala yayi sama, kaga uluwiya kenan. Kenar Allah ba a kasa yake ba, a sama yake. Jama'a muna tare? Uluwiyatullah na farko tukunna ka yarda Allah a sama yake. Sanar na biyu irtifa, ba wai al'arshin ne take riƙe da Allah ba, Allah yake riƙe da al'arshi da abin da ke duniya da abin da ke cikinta. Jama'a muna ganewa? Yau idan kai ka zauna a kan kujera, kujeran ne take riƙe da kai. Muna fahimta? To ita wannan kuma al'arshi da aka danganta Allah ya daidaita a kai, da ita al'arshin Allah ne yake riƙe da wannan al'arshi ɗin. Muna fahimta? Inda majoratin musulmai suka aka samu tasgaro kenan wajen tauhidu sifatullah, tauhidin sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kama ja'a fil Bukhari, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari rahmatullahi alai. Wakala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah kataba kitaban, Allah ya rubuta wani littafi, wani rubutu. Fahuwa indahu fawqa al'arsh, yana gurinsa a sama da al'arshi. Fahuwa indahu fawqa al'arsh, sama da al'arshi. Jama'a muna ganewa? Kenar Allah yana sama. Shi yasa wannan hadisin muttafaqun alai. Shi yasa wata baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo wannan baiwa din ta yanka dabba. Hadisin yana cikin Muwaɗɗa na Imam Malik. Ta yanka dabba, maciji ya sari wannan dabba din, sai ta ga ai wannan dabban zai mutu. Kafin nar wato ta kira mai gidanta ya zo ya yi yanka wannan dabban, don a cikin jeji ne. Sai ta fasa dutse, sai ta yanka wannan dabban da shi. Sai ta kai da dabban yankakke zuwa gida. Sai mai shi ya ce mata, wa yanka? Ta ce ita ta yanka. Da me kika yanka? Ta ce da dutse. Ya ce da'u, ku ƙyale wannan dabban hatta as'ala Rasulallah, sai na tambayi manzon Allah. Ya ta ya je ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce hatini biha, ka kawo mini ita. Aka kawo ta, sai annabi ya yi mata tambaya kawai guda biyu. Tambaya guda biyu kacal annabi ya mata. Annabi ya ce mata, aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ɗaga hannunta sama, sai ta ce fis sama, sai ta nuna sama. Sai kuma annabi ya ce mata, wa man ana, to ni kuma ni ne waye? Sai ta ce wa annabi, anta Rasulallah, kai manzon Allah ne. Bata karasa bayani ba. Annabi yanzu kan ba bayanin yankan ba, annabi cewa ya yi i'tiqaha fa innaha mu'mina, in tata don ta fi ƙarfin ta zamanto baiwa, in tata don ita mummuna ce. Me annabi yayi? Ikrari. Annabi ya tabbatar da cewa Allah yana sama. Ina fatar mun gane. To kuma Qur'ani, ai Qur'ani bai yi kasa a gwiwa ba gujar bayyana mana Allah a sama yake. A amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba am amintum man fis sama an yakhsifa bikum al-ard? Kaga man fis sama, Abdullahi bin Abbas wadda shine kibarul umma, annabi ya ce annabi ne ya masa addu'an Allah ya fahimtar da shi fasarar Alqur'ani. Da ya zo man fis sama ya ce Allah, ya ce Allah shine man fis sama ɗin. Jama'a muna ganewa? Mun samu aya biyu da ya nuna Allah a sama yake. Allah ta'ala ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, gare shi ne kyawawar ayyuka suke haurawa. In aka ce haurawa, abun a kasa yake ko a sama yake? A sama yake.
Ta'arujul mala'ika war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ta'aruju, mala'iku suna haurawa. Haurawa, in aka ce haurawa daidai yake da gangarowa? In aka ce haurawa ko abun yana sama ko yana kasa? Yana sama. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihil kitaba. Anzala, in an ce anzala ya saukar, daidai yake da ya haurar? Kaga anzala daga sama ne yake sokowa zuwa kasa, yana nuna Allah yana ina kenan? Yana sama. In mun takaitu da ayoyi biyar ina ga kamar za su ishi hujja. Saboda haka Allah yana sama. Sai mai tambaya ya yi tambaya, shin yana sama bizatihi? Eh, Allah yana sama bizatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Yana sama da zatinsa, yana ko ina kuwa da iliminsa. Hakanar Ibnu Abi Zaid al-Qairawani rahmatullahi alayhi ya fada, mai risala, Allah ji kansa da rahama. Saboda haka wannan shine hakikanin ma'anar tauhidi. Tauhidin Allah yana ina? Allah yana sama. Jama'a muna ganewa? Tawili, ka ɗauko wani fassara ka kawo ayoyi da sun fi 10, wannan tawili ne, kuma sababi ne da yake kai mutum zuwa ga halaka. Jama'a muna ganewa? Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bi kullun min indi rabbina wa ma yatadhakkaru illa ulul albab. Saboda haka warasikhuna fil ilm, mu zamanto arrasikhun, mun tabbata akan abin da aka Allah ta'ala ya saukar da abin da manzo Allah ya faɗa. Amma tawili ko ta'atili ko kuma tafwidi ko tamthili yana kai mutum zuwa ga halaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Lokaci? To bari mu karasa wannan a gurguje ko? Su'alul hadiya ashara, tambaya ta 11. Halillahu ma'ana, shin Allah yana tare da mu? Mun shiga babin ma'iyya kenan. Halillahu ma'ana, shin Allah yana tare da mu? Allahu ma'ana, Allah yana tare da mu bi sam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Allah yana tare da mu bi sam'ihi, da jinsa. Duk abun da ka faɗa Allah yana ji, kai ko bugawan zuciyarka, portrait, wannan bugawa da jijiyar jikinka take yi, numfashinka da manumfasarka yadda take bugawa, Allah yana ji. Wa ru'yatihi, kuma yana tare da kai da ganinsa, yana ganin abin da kake aikatawa. Wa ilmihi, kuma yana tare da kai da iliminsa, abun da za ka aikata da abun da ka aikata da abun da kake son aikata duka Allah ya sani. Jama'a muna ganewa? To a nan kafin mu wuce, ma'iya kala biyu ne. Idan ka karanta ayoyin Alkur'ani za ka ga ma'iya Allah ya kasafta mana zuwa gida biyu. Akwai abin da ake ce ma'iyyatul amma. Ma'iyyatul amma shine Allah yana tare da kai da jinsa da ganinsa da kuma iliminsa. Ma'iyyatul khassa, lokaci da ka shiga cikin kunci, Allah yana tare da kai bi nusratihi wa ta'yidihi. Jama'a muna ganewa? Lokaci da ka shiga cikin kunci Allah zai taimaka maka, to wannan ana ce ma'iyyatul khassa. Ma'iyyatul amma kowa da kowa yana samun shi. Ma'iyyatul khassa sai Allah ya ga dama ya taimake ka, sai ya ga dama ya karfafe ka. Haka ne? To shine ma'iyyatul khassa. Mun fahimci wannan gaban da kyau? Amma shin yana tare da mu da zatinsa? A wannan ba sifa ba ne da zaka danganta wa Allah. Allah bai danganta wa kansa wannan sifar ba, kuma annabi bai faɗi haka ba. Baya tare da mu da zatinsa, amma yana tare da mu da jinsa da ganinsa da kuma iliminsa. Subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yana ba mu labarin Annabi Musa da Annabi Harun lokaci da Allah ya aike su zuwa ga Fir'auna la'anatullahi alai.
Qala la takhafa, Allah ya ce kar ku ji tsoro, inna ni ma'akuma, ina tare da ku, asma'u, ina jin abin da kuke faɗa, wa ara, kuma ina ganin abin da za a yi da ku. Saboda haka fa'ati ya fir'auna faqula lahu inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'il. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam sai suka samu ƙarfin gwiwa. Kaga inna ni ma'akuma, ina tare da ku, asma'u, ina ji abin da kuke faɗa. Shi yasa lokaci da Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Allah ta'ala ya ce kat ujibu da'watakuma. Allah ya amsa don su kaga yasma'u kenan, yana ji. Wa ara, kuma ina ganin duk abin da zai same ku ina sane. Ina fatar mun gane. A nan kuwa za su fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu ta'ayid, zai musu wato an-nusrat wa ta'ayid. Cikin sura ta 20, suratu Taha, aya ta 46. Wa qala sallallahu alaihi wasallama innakum tad'una sami'an qariba wa huwa ma'akum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yayi wannan magana. Innakum, lalle ku sahabbai, sahabbai ne suka kasance suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dama a sunnace idan za ka tafi, idan kana fuskantar guri mai hawa inda yake da tudu, za ka ringa kabbara. Idan kana tafiya a fili da yake gangara, za ka ringa hamdala. Idan ana tafiya a fili da yake flat, za ka ringa subhanallah. Ina fatar mun gane. To don kar ya zamanto ka ɓata lokacinka a yayin tafiya, ka ribaci wannan lokaci. To sai sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina idan suna tafiya, in suka iso guri mai tudu, sai su ringa kabbara da ƙarfi, suna hamdala da ƙarfi, suna tahmidi, suna a hailala da ƙarfi. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, arbihu irbahu ala anfusikum, ku tausaya wa kawukanku, ku tausaya wa kawukanku, fa innakum tad'una sami'an qariba, kuna kiran wanda sami'an yana jifa, kariban kuma yana kusa da ku sama da yadda igiyar jannayin ku yake. Wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku. Kar ku zamanto kuna ɗaga murya idan za ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a muna ganewa? Saboda haka sahabbai sai suka gane a sai zikiri da ɗaga murya a sai laifi ne a musulunci. Muna tare? Zan ba da assignment. Banda gwajar aikin haji, ku kawo min gurare guda uku rak da aka ce idan ka zo yin zikiri ka ɗaga murya. Daga yanzu zuwa shekara 10 mai zuwa ina bin ku bashi. Don na san wani yana tunanin sati mai zuwa zan ce. Allah kuwa daga yanzu zuwa shekara 10 mai zuwa duk ranar da ka samu ka yi kotin na karatu ka sai damu ka ba da ansa. Allah ya samu dace. To wannan ma'iyya da aka ambata a ƙarƙashin wannan hadisi, innakum tad'una sami'an qariba, kuna kirar wanda yake sami'an mai ji, kariban kuma wanda yake kusa da ku, wa huwa ma'akum yana tare da ku. Ma'iyya wace ili ne? Ma'iyya bi ilmihi, ai bi ilmihi da iliminsa, yana tare da ku da iliminsa. Duk abin da ka faɗa Allah ya sani. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Saboda haka yana ji yana gani. Rawahu Muslim. Sauran tambaya guda a cikin wannan babi din. Mala ya ce ma hiya fa'idatu tauhid? To menene fa'idar tauhidi? Mecece fa'idar tauhidi? Tunda duk maganganun nan da muka yi, kun ga tauhidi kala uku nan duka aka ambata mana a cikin tambayoyi 11 da aka yi mana. An kawo takaitattun bayanai dangane da tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya da tauhidul asma was sifat. Muna tare?
Ma hiya fa'idatu tauhid? Mecece fa'idar tauhidi? Fa'idatu tauhidi hiya al'amnu fil akhirah. Da farko dai tukunna, mutum zai samu aminci a lahira, peace and tranquilities, zai samu aminci a gidan lahira. In kana neman amnesty, ka samu kariya da tsaro a kabarinka, ba za ka samu matsala ba a cikin kabari, za ka iya amsa tambayoyi da mala'ikun kabari za su yi. A gidan lahira za ka samu kuɓuta daga wato tambayoyin lahira, to sai kana da tauhidi tukunna. Duk abun da ka sani a duniya za a yi wa mutum hisabi, ba a qualifying ɗin mutum ya saya gwajar farfajiyar hisabi sai in yana da tauhidi. Amma ka mutu babu tauhidi, direct entry kai wa kanka zuwa hellfire fa, zuwa wuta. Idan mutum ya mutu babu tauhidi, to direct ne kawai. Daga ya mutu ba a ma tantamar sai an masa hisabi, don bayi da ma abin da zai gaya wa Allah. Jama'a, muna ganewa? Kenar tauhidinka shine zai sa in kana da tauhidi amma sai ya yi maka hisabi. Allah ya kashe mu da imani. Shi yasa awwalu shay'in alladhi yajibu ala al-insani al-muslim ma'rifatullah. Farkon abun da ya wajaba akan mutum musulmi ya san waye ubangijinsa. Allah ya samu dace. Mala ya ce al'amnu fil akhirati min al'azab, mutum zai samu kubutuwa a lahira daga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal hidayatu fi duniya, sanar kuma a gida duniya mutum zai zame shiryayye, zai samu shiryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Baka taɓa zamantowa shiryayye ko kana yin sallah, kai ko ka zamanto ɓeran masallaci, kaga ƙarshe dai a masallacin ka tare ko? A ce goshinka faffashewa yake yi saboda yawaita sallah, amma sai aka samu baka da tauhidi, wallahi Allah baya lissafin sallarka daga cikin masu sallah. Kamar misali yanzu a ce ma'aikatan local government, ba a baka appointment ba, appointment letter na aiki da local government, kawai kullum daga Monday zuwa ranar Friday za ka fita, za ka je in works ne, in department of kaza, za ka je ɓangare da ka dai ya dace da abin da ka karanta, sai ka je ka yi ta yin aiki a wancan ɓangare din. In wata ya yi, za a biya ka? Don me? Don me ba za a biya ka ba? Don ba a san da kai ba. To kamar haka tauhidi shine sababin registration naka ne a cikin musulunci. Ko kana kalimatu shahada fa, in baka practicing din tauhidi, ba ruwan Allah da kai, don ba wai faɗanta a baki ba ne. Ina fatar muna tare. Ai waɗanda ba musulmai ba yanzu ba suna karanta Fatiya ba, suna samun lada? Don me? Don ba su yi wa kansu rijista da masu samun ladar ba. Amma yau idan ka ce za ka yi musulunci, to sai ka fara da tauhidi, ka shiga musulunci complete. Idan ko kana musulunci amma tauhidi ka ajiye shi a baya, baya cikin lissafanka, za ka yi sallah, za ka yi zakka, za ka yi azumi, za ka yi aikin haji, amma tauhidi ba damuwarka ba ne, wallahi waɗannan ba lallai ne Allah ya karɓa ba. Allah ya samu dace. Shi yasa annabi ya yi shekara 13 yana karantar da tauhidi, kuma ya yi shekara 10 yana.